الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba a lokaci irin wannan a cikin wannan wata mai albarka, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don mu ƙara tunatar da kawunanmu al'amuran da suka shafi addininmu na musulunci. Muna gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma don raya wannan wata mai albarka da karatun Alƙur'ani. Yau muna Juma'a 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 14 ga watan huɗu shekara ta 2023 miladiya. Idan ba manta ba, a jiya mun aji karatu a ƙarshen aya ta 14 a cikin Suratul Ahqaf. Da haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta 15. Allah mai girma da ɗaukaka a cikin Alƙur'ani yana haɗa haƙƙinsa da haƙƙin iyaye a cikin aya guda, ko kuma da ya gama ambatan haƙƙinsa na tauhidi sai ya kawo haƙƙin iyaye don a bambance tsakanin haƙƙin iyaye da na Allah, kuma don a san muhimmancin kyautata ma iyaye. To a wannan suran ma kusan irin wannan uslubin ne Ubangiji ta'ala ya amfani da shi, domin tun daga aya ta farko a cikin wannan sura za mu ga kusan har zuwa aya ta 13, 14 duk suna magana akan tauhidi ne, bautar Allah shi kadai. To bayan da ya gama bayani akan bautar Allah shi kadai, wanda wannan haƙƙi ne na Allah, to kuma yanzu Allah ta'ala zai ambaci matsayin iyaye a wajen 'ya'ya da kuma haƙƙinsu. Kuma kamar yadda na ce, za mu ga a wani wuri ma a cikin aya guda ma Allah ta'ala yakan haɗa haƙƙin iyaye da haƙƙinsa. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ya ce wa bil walidaini ihsanan. A wani wuri ce anishkurli wa liwalidayka ilayyal masir, da makamantansu. So yanzu ayar da za mu tashi za ta ambaci iyaye ne, matsayinsu a wurin 'ya'ya da kuma haƙƙin da ke kansu, ko haƙƙin da ke kansu 'ya'ya ɗin da iyaye. Allah ta'ala ya ce wasainal insan. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce wasainal insana biwalidayhi ihsana, hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha.
Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Wa wasayna al-insana biwalidayhi ihsana. Allah ya ce kuma mun yi wasici zuwa ga mutum biwalidayhi, game da iyayensa guda biyu, ihsanan, ya kyautata musu. To kaga wannan shine haƙƙin iyaye na farko. Allah ya ce mun wa mutum wasiya game da iyayensa guda biyu, ihsanan, ya kyautata musu. Da haka wajibi ne ɗa ya kyautata ma iyayensa a cikin abin da ba saban Allah ba ne ba. Kyautatawa duk wani abu wanda zai iya shiga cikin ihsani, wajibi ne ɗa ya musu, ya musu da magana, ya musu da gabansa, ya musu da aljihunsa, ya musu da duk abin da Allah ta'ala ya hore masa, ma damar babu saban Allah a ciki. To da Allah ya ce a kyautata ma iyaye, sai ya zo da wani aiki wanda iyaye suke maɗa, wanda wannan kaɗai ya isa ya zama ma'aunin da zai sanya su kyautata mashi. Allah ya ce hamalatu ummuhu, ita fa mahaifiyar ɗa ta ɗauki ɗanta a cikin cikinta kurhan, cikin wahala, wa wadatu kurha, kuma ta haife cikin wahala. Ɗaukar cikin wahala, haihuwar ma wahala. Lokacin da mace ke da ciki wata 9, za a ga cikin wahala take cikin wata 9 ɗin nan, yau da lafiya, gobe ba lafiya. Wata kaga tana zubar da yawu tsawon wata 9 ɗin nan, wata kaga tana amai, tana fama da amai tsawon watanni 9 ɗin nan. Haka za ta dinga wahala, da shi za ta tashi, da shi za ta kwanta, da shi za ta yi bacci, duk inda za ta tafi da wannan yaro yana cikin cikinta har tsawon wata 9. To kaga wannan ai ya isa ya sanya ɗaya ma iya ya ma mahaifiyarsa biyayya. To sannan haka idan an zo wajen haihuwa, nan ma kuma cikin wahala ake haihuwar yaro. Kaga mace tana nishi kamar za ta mutu, a haka za ta haifo yaro. Da yawa wata ta mutu wajen haihuwar yaro, shi ta haifo shi, ita kuma ta tafi. Wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shahara. Sannan ɗaukar cikin da renansa, Allah ce salasuna shahara, wata 30. Ciki da shayarwa wata 30. Mun fahimta? To kaga wannan watanni 30 din su ma haka za a yi su kenan. Bayan an haihu kuma za a zo a shiga babin reno, a ci gaba da renon wannan yaron har a kai lokacin da za a yaye shi a cikin watanni 30. Hatta idza balaga ashuddahu, haka yaron nan zai ci gaba da rayuwa, yana rayuwa har ya kai tsara ƙarfinsa. Tsara ƙarfinsa, waɗansu malamai kamar shi Malam Abubakar Gumi ya ce aƙalluhu salasa wa salasuna sana, shine shekara 33. Har ya kai shekara 33. Wa balaga 40 sana, daga 33 ya kai shekara 40. To idan ya kai shekara 40, to ya kai tsara ƙarfinsa kenan, ya ƙure, ya kai cikar hankali, ya kai cikar ƙarfi, ya kai cikar komai lokacin da mutum ya kai shekara 40. Shi yasa za mu ga hatta annabawa da shekara 40 Allah yake aiko su. To lokacin da ya kai shekara 40, idan yaron nan na ƙwarai ne, to yanzu sai ya mai da hankali wajen yi ma iyayensa addu'a. Wannan shi ma wani haƙƙi ne na iyaye. Da haka Allah ya ce lokacin da ya kai 40, ƙala sai ya dinga cewa rabbi auzi'ini, ya Ubangiji ka cusa man cikin zuciyata, an ashkura ni'imataka, gode ma ni'imarka, allati an amta alayya, wadda kai mani, Wa ala walidayya, da kuma ni'imar da kai ma iyayena. Wa an a'mala salihan tardahu. Sannan ya Allah, ka bani ikon aikata ayyuka na ƙwarai, ayyukan da za ka yarda da su. Wa aslih li fi zurriyyati. Sannan kuma ka kyautata zuriyata, ka kyautata zuriyata, ‘ya'yana da jikokina su ma duk su zama mutanen kirki. Inni tubtu ilayka, ya Allah, ni mai tuba ne zuwa gare ka. Wa inni minal muslimina, kuma lalle ni na kasance daga cikin musulmai. To kaga wannan shine ɗa na ƙwarai mai biyayya ga iyayensa. Allah ya mai wasiya ya kyautata ma iyayensa, to kuma yana kyautata musu. Saboda iyayen nan su suka yi wahala da shi tun yana yaro ƙarami, musamman ita mahaifiya ta ɗauke shi a cikinta tsawon shekara, tsawon wata 9, ta zo ta rene shi. Bayan ta rene shi, ta ci gaba da kulawa da shi, yana girma yana girma har ya kai shekara 33, har ya kai shekara 40. To lokacin da ya kai wannan, shi kuma sai ya maido hankali zuwa ga yi ma iyayensa addu'a, sawa'un suna da rai ko ba su da rai. Yana yi masa addu'a, shi ma yana makansa, yana ma zuriyarsa addu'a shi ma. To haka za a yi ta yi shi ma har tashi ta zo ya koma ga Allah ta'ala. To wannan shine siffar ɗa na ƙwarai wanda yake kyautata ma iyayensa, yake kuma yi masa addu'a. An ambaci shekara 40 kamar yadda malaman tafsiri suke cewa ba ga ana nufin sai ya kai shekara 40 din zai fara yin addu'a ba. A'a, abinda ya sa aka faɗi shekara 40, lokacin da mutum ya kai shekara 40, to lokacin hidindiminsa suna ƙara yawa. Lokacin ne ma hidima za ta kai mai ƙololuwa, saboda a lokacin shi ma yana da 'ya'ya, ƙila ma yana da jikoki, yana aikinsa, yana kaza, yana kaza. To kuma a daidai wannan lokacin za a ga iyayensa kuma sun manyanta, suna buƙatar taimakonsa. To shi yasa sai aka ce shekara 40, ma'ana ko da ya kai shekara 40 ne, in dai iyayensa suna da rai, to wajibi ne ya kula da su. Ba zai ce ai hidimarsa ba shi ma yanzu ta masa yawa ya manta da su. A ko ya kai shekara 40 ne, wajibinsa ne ya ci gaba da kulawa da iyayensa, yana kyautata musu, yana kuma yi masa addu'a, yana gode ma Allah akan ni'imar da Allah ya mashi, ya ma iyayensa. Babban ni'ima ita ce ni'ima ta musulunci, ni'ima ta tauhidi, da ya sa shi musulmi ne, su ma iyayensa musulmi. To sannan kuma ya dinga sanya iyalansa shi ma cikin addu'a, zuriyarsa, 'ya'yansa da jikokinsa da makamantansu. Sannan kuma ya yawaita tuba ga Allah da yawaita istighfari zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, sannan ya mika al'amuransa ga baki ɗaya zuwa ga Allah. To wannan shine ɗa na ƙwarai, ɗa na gari. Allah ya sanya mu a cikinsu. Wannan ayar a cikinta ne manyan malamai, musamman Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yarda, ya yi istinbadin wani hukunci na cewa idan mace ta haihu a gidan mijinta da wata 6, to wannan ɗan namiji ne, miji ba zai iya kore shi ba. Ma'ana mafi ƙarancin haihuwar mace shine daga wata 6 abin da ya sama. Idan mace ta haihu da wata 6, wannan ciki namijinta ne. Amma idan ta haihu ƙasa da wata 6 da tare wata da miji, to wannan yana wani cewa wannan ɗan ba namijin ba ne ba, wani wuri ta samo shi. Wannan ayar da wata aya a cikin suratul baqara su ne sai na Aliyu ya kalla ya fitar da wannan hukuncin. Yadda abin ya faru shine kamar yadda aka karbo daga Abul Aswad Ad-Du'ali, wannan yana nan cikin Musannaf na Abdurrazzaq, ya ba da labarin cewa a lokacin sayyidina Umar yana khalifa, to an samu wata mata ta yi aure, da ta tare da wata 6 daidai sai kawai ta haihu matan nan. To da ta haihu, labari ya je masa Sayyidina Umar cewa ga wata mata nan ta tare gidan mijinta ta kuma haihu da wata 6. Sai Umar ya ce wannan mata ya nuna cewa ba a gidan miji ta samu wannan cikin ba.
Don haka sai da Umar ya niyyar zai sa a jefe ta domin yana nuna ta yi zina. To sai 'yar uwar wannan mata da ta ji ƙoƙarin da sai na Umar yake yi, sai ta ruga wajen sai na Aliyu, Allah ya ƙara masa yarda. Ta ce masa na Aliyu, kaji kaji abin da ke neman ya faru, ina da 'yar uwa ta yi aure ta haihu da wata 6. Sai na Umar yana neman ya ce wannan cikin a waje ta samo shi, da aka ta yi zina, zai sanya a jefe ta. Sai ta tambayi Sayyidina Aliyu ko akwai wata mafita wanda za ka kawo mana mu kai Sayyidina Umar wannan matar a barrantar da ita daga wannan laifi. Sai Sayyidina Aliyu ya ce akwai mafita mana. To wannan mata saboda jin daɗi sai ta kabbara da ƙarfi. Sai Umar ya ji kabbaran nan, sai ya ce mine ne? Sai ta ce kaji kaji abin da Aliyu ya ce. Sai na Umar ya sa aka kira Aliyu, ya ce me kake cewa ne? To shine sai na Aliyu, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ai Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa a cikin Suratul Baqara aya ta 233, Allah ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. A waccan ayar Allah ya ce reno na yaro to shekara 2 ne cikakku. Wannan ga wanda yake nufin ya kammala ya kai ƙarshen reno. Ya reno na ana nufin ba yaro nono. To yaro ana iya ba shi nono har tsawon shekara 2 yana shan nono. In aka kai shekara 2 to an ƙure kenan. Babu laifi ana iya yaye shi kamun shekara 2, amma dai an ƙure shi ne a kai shekara 2, ba a yadda ba a tsallaka shekara 2. Kun fahimta? To kaga shekara 2 ai su ne wata 24, haka ne? To a cikin wannan ayar sai Allah ya haɗa ciki da reno, sai ya ce wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shahara, da ciki da reno wata 30. Nan haɗewa Allah ya da cikin da reno. To a waccan ayar kuma sai Allah ya ce reno wata 24. Kun ga cikin watanni 30 in aka cire wata 24 saura wata nawa? To su ne na cikin kenan. Kun fahimta? Su ne na cikin kenan. Da aka sai Aliyu ce wannan matar da ta haihu da wata 6 dama shine abin da Allah ya ce kwanakin ciki. Da aka wannan ɗa namijinta ne. Kun fahimci lissafin? To sai na Umar ya karɓi wannan hukunci na Aliyu, sai ya ƙyale wannan matar. Mata ta je ta haihu shi kenan, aka ba miji ɗa. To kuma ka ji wani ikon Allah, da za ta sake haihuwa kuma sai ta sake haihuwa da wata 6. Ai kun ga wancan da farko auren farko ne go. To ya zo da biyu dawa za a ce tunda tare suke. Sai ta sake haihuwa da wata 6. To da wannan ne malamai suka fitar, an samo irin wannan daga Abdullahi dan Abbas, an samo daga Sayyidina Usman, shi ma ya yi hukunci irin wannan cewa mafi ƙarancin ciki shine wata 6, mafi daɗewa shine ya kai wata 9. Da haka daga wata 6 mace na iya haihuwa, kuma idan ta haihu miji ba zai ce ya za a ta haihu da wata 6 ba, ɗan shi ne. Mun fahimci wannan? Haka hukuncin yake. To amma idan ta haihu da wata 5, to wannan ya nuna cewa cikin na waje aka ɗauko shi. Da tarewar mace da wata 5 sai ta haihu, to ba na mai gidan ba ne ba, ko nashi ne, to kamun dai ta tare aka yi shi. To idan miji ya ga wannan yana iya shigar da ƙara ya kora wannan ɗan, ce ba ɗan shi ba ne ba, kotu za ta saurare shi. Amma idan ya kai wata 6 ba za a saurare shi ba, za a tilasta mishi ya karɓi wannan ɗana shi ne. Mun fahimta? Allah ya sa mu dace. Sannan ciki mafi yawan wata 9 ne, to kuma wani cikin yana iya kwanciya har ya kai shekara 5. Da haka da miji zai saki mata bayan shekara 5 ta haihu, nemo shi za a ce ya kawo ragon suna, inda ba ta sake wani aure ba.
Inda ba ta sake wani aure ba. Ko ta yi? Ko ba yanzu abin da riƙe nufi? Eh, miji ne ya saki matar shi. Bayan wata uku da bayan shekara 3 da rabuwarsu sai ta haihu matai. Dan wane ne? Yawa, ɗan shi ne. Domin za a ɗauka ya kwanta ne cikin. Sai dai shi in yana da ja sai ya je ya kai ƙara kotu ya ce ba ɗansa ba ne ba. Amma dai shari'a za ta ba shi wannan ɗan, saboda za a ƙaddara ko cikin ya kwanta ne bayan shekara 3 ne ya tashi. To Allah sa mu dace. To Allah ya ce mi ulaika.
أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Allah ya ce ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayyi'atihim fi ashabil janna wa'ada as-sidqi alladhi kanu yu'adun. Allah ya ce ulaika, kaga irin waɗannan 'ya'ya masu kyautata ma iyayensu, masu yi masa addu'a, to alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu, su ne muke karɓar mafi kyawun ayyukansu na ƙwarai. Wa natajawazu an sayyi'atihim, kuma muna yafe ma munanan ayyukansu, fi ashabil jannati, suna cikin 'yan aljanna. Wa'ada sidiki, wannan shine alƙawari na gaskiya, alladhi kanu yu'aduna, wanda aka kasance ana yi musu alƙawarinsa a can duniya. Mun fahimta? Waɗansu malamai suka ce shine abin da Allah ya faɗa a cikin suratul Tauba, wa'adallahu almu'minina walmu'minati jannatin. Allah ya wa mu'minai maza da mu'minai mata alƙawarin gidan aljanna. Da haka irin waɗannan 'ya'ya an musu alƙawarin gidan aljanna, ita ce makomarsu. Allah ya sanya mu cikinsu. To bayan nan sai kuma Ubangiji ta'ala ya zo da 'ya'yan da su kuma suke kangare ma iyayensu, wanda ba sa kyautata musu, ba sa yi musu biyayya. Allah ya ce mi wallazina.
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمين إن وعد الله حق إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma ata idani ni an ukhraja wa qad khalatil quruni min qabli wa huma yastaghithani Allaha waylaka amin inna wa'adallahi haqqun fa yaqulu ma hadha illa asatirul awwalina. Allah ya ce wallazina qala liwalidayhi, wanda kuma ya ce da mahaifansa uffin lakuma, ce tir da ku. Kaga wannan shine kangararren yaro wanda zai ce ma iyayensa tir. Wannan uffin ita ce mafi kankantar kalma ta musgunawa wadda wani zai iya faɗa ma wani. To ko haka ɗin Allah ta'ala ya hana ɗa ya ce ma babansa ko ya ce wa mahaifiyarsa ce tir da ku, Allah ya hana. To kaga balle zagi, balle ya gaya musu magana, balle ya musu guni, to balle har ya kai duka, balle ya ɗauki makami ya kashe. Kun san yanzu har kashewa yara na yi ko? An samu waɗansu sun kashe iyayensu. To Allah ya hana wannan, haramun ne a musulunci ɗaya ma iyayensa haka. Duk wata kalma ta musgunawa mafi ƙanƙanta da ka sani, to ita ɗin an hana ka gaya ma iyayenka. Kowace irin kalma ce ta wadda ita ce mafi ƙanƙanta a babin musgunawa, to Allah ta'ala ya hana ɗa ya gaya ma iyayensa haka, haramun ne a musulunci. To kaga idan an hana wannan ƙaramar kalma, to ina ga babbar kalma, ya zage su ko ya musu faɗa Ko ya masu tsawa, ko ya hantare su, ko ya ƙosa da su, duk an hana a musulunci. Allah ta'ala ya ce wannan wanda zai ce ma iyayensa tir da ku, a daidai lokacin da su kuma iyayen suna ƙoƙarin yi masa wa'azi zuwa ga addinin musulunci, suna ƙoƙarin jawo shi zuwa ga musulunci, sai yana ce musu ata idani ni an ukhraja wa qad qalatil quruni min qabli, yanzu ni ne za ku yi ma alƙawarin ƙarya ku ce wai za a fitar da ni daga cikin kabari bayan na mutu? Wa qad khalatil qurun, alhalin karnoni da dama sun wuce, min qabli, kafin ni, ba mu ga wanda aka tada ba. Kaga wannan ya nuna dan kamar ba musulmi ba ne ba. Suna ƙoƙarin su jawo shi zuwa ga musulunci, suna nuna mai cewa in fa bai yi imani ba to zai mutu, in ya mutu kuma za a tayar da shi gobe kiyama. Sai yake cewa ya za ku dinga yi min alkawari na ƙarya, kuna yi min barazanar cewa in na mutu za a tayar da ni, alhali ga waɗansu ƙarnoni nan na mutane da dama sun mutu, har yanzu ba mu ga wanda ya tashi ba. Wahuma yastaghithanillaha, su kuma suna ta neman roƙon, suna ta neman agajin Allah ya taimaka musu wannan yaro ya shiryu. Suna addu'a, Allah ka shirar da wannan yaro namu, Allah ka shirar da wannan yaro. To lokacin da suke addu'a suke addu'a, suna ƙara kiran shi, sai suna ce mashi wailaka amin, kai canka wannan yaro, kai imani da Allah. Inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne, sai ya daga duniya. Fa yaqulu, sai shi wannan yaro ya ce ma haza illa asatirul awwalina, wannan ba wani abu ne kuke faɗa face tatsuniya ce irin ta mutanen farko, cewa wai za a yi tashin duniya, tatsuniya ce. Kaga sai ya bijire, sai ya ƙi masu biyayya, ya zauna cikin kafircinsa. To wannan ba sai lalle kafiri ba, akwai wanda yake musulmin ma za ka samu iyayensa suna kiran shi, suna shiryar da shi zuwa ga abin da yake daidai, amma yana bijirewa shi yara. To idan iyaye sun sami irin wannan, sai su haɗa nasiha da kuma addu'a, kamar yadda waɗannan suke addu'a. Wahuma yastaghithanillaha, sai su dinga yin addu'a ga wannan yaro, Allah ya shiryar da shi, Allah ya maido da hankalin shi zuwa ga abin da yake daidai. Addu'ar iyaye Allah yana karɓar ta. To ana sa ran Allah ya karɓi wannan addu'ar, sai ga yaron ya zama na ƙwarai, ya zama na gari. Kun ga a nan iyayen suke ma yaya addu'a, a can aya ta farko kuma ɗa shi ke ma iyayen addu'a. Ashe kowane ɓangare zai yi ma kowane ɓangare addu'a, iyaye su ma yaya addu'a, yaya ma kuma su yi ma iyayensu addu'a. To sai ga an samu zamantakewa mai kyau tsakanin yaya da iyayensu. Da haka waɗannan ayoyi guda biyu suna ba misalin yaya ne guda biyu. Aya can ta farko ɗa na ƙwarai mai biyayya ga iyayensa, wannan kuma ɗa kangararre wanda yake kangare ma iyayensa. Kowanne kuma da yadda za a mu'amalance shi. Da haka tarbiyya haƙƙin iyaye ne. Mafi alkhairin abin da iyaye za su ɗora ɗansa a kai shine abin da zai amfane shi a lahirarsa da kuma duniyarsa, kamar yadda wannan iyayen suke ƙoƙarin jawo yaron zuwa ga imani ga Allah. To Allah ya ba mu ikon ɗaukar nauyin wannan amana. To sai Allah ya ce mi
أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Allah ya ce ulaiikal ladina haqqa alaihimul qawlu fi umamin qad khalat min qablihim min aljinni wal insi innahum kanu khasirin. Allah ya ce ulaiikal ladina, irin waɗannan 'ya'yan su kuma su ne waɗanda haqqa alaihimul qawlu na azaba yake tabbatuwa a kansu, fi umamin qad khalat min qablihim, a cikin wata al'ummomi wanda sun riga sun gabata kamin su, min aljinni wal insi, a cikin aljannu da mutane, annahum kanu khasirin, cewa su ne waɗanda za su yi babba asara ta zuwa gidan wutar jahannama a cikin mutane da aljannu.
Za a haɗa su cikin tawagogi na mutanen da suka gabata da aljannu wanda ba su kyautata ba a duniya, ba su yi ma iyayensu biyayya ba, ba su imani da Allah ba. To sai Allah ya saka irin waɗannan 'ya'yan cikinsu, su kuma sai a watsa su wutar jahannama. Kaga wancan makomar shi aljanna, shi kuma wannan makomar shi wuta. Wancan ya kyautata ma iyaye ya tafi aljanna, wannan ya munana ma iyaye shi kuma ya tafi wuta. Allah ya tsare mu. Kaga wannan ayar kuma ta nuna cewa a cikin aljannu ma akwai 'yan wuta, tunda nan an ce minal jinni wal insi. A aljannu akwai 'yan wuta kamar yadda akwai 'yan aljanna kuma a cikinsu. Kuma duk wanda ya tafi wuta, to wannan su ne wanda suka yi asara, kamar yadda Allah ya ce kanu khasirina, su ne waɗanda suka yi asara. Allah ya tsare mu. Allah ya ce mai wali kullum.
ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون.
Wali kullin darajatun mimma amilu. Allah ya ce wali kullin, kowane ɓangare daga cikinsu, ay min jinsil mumini wal kafir, jinsin can na muminai, wancan wanda muka fara da su 'ya'ya masu biyayya, da kuma wannan na biyu kafirai wanda suke kan gare ma iyayensu. To kowane ɓangare daga cikinsu darajatu, yana da daraja daraja a inda aka mayar da shi. ‘Yan ɗan aljanna ne suna darajojinsu a cikin aljanna, idan ‘yan wuta ne su ma a cikin wutar suna da daraja daraja a wutar, kowa da inda za a aje shi daidai abin da ya aikata. Ashe kun ga kenan aljanna mataki mataki ce, matakin da za a ba wani yafi na wani, matakin da za a ba wani yafi na wani, amma su matakan aljanna sama ake yi, sama ake yi, su kuma matakan wuta ƙasa ake yi. Mun fahimta? Har shi ne Allah ta'ala yake ce mana innal munafiqina fid darkil asfali minan nar, su munafikai suke can ƙasa a mataki na ƙarshe kenan, a can ƙarƙashin ƙasar ƙasa can suke. Su kuma yan aljanna matakin sama yayi, shine wali kullin darajatin, sama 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 haka, wanda yake mafi kololuwar daraja shike can koli, ita ce alfirdaus. Mun fahimta? Allah ya shirye da mu. Allah ya ce haka za a cika mu kowa aikinsa gwargwadon abin da ya aikata, wa hum la yuzlamuna, ba wanda za a zalunta. Shi dan aljanna da ya shiga aljanna ba za a zalunce shi a rage masa aiki ba. Dan wutar da ya shiga wuta ba za a zalunce shi a ƙara masa zunubi ba, ba wanda za a zalunta. Dan aljanna daidai aikinsa nan za a tsaida shi. Dan wuta ma in ya shiga wuta daidai zunuban shi nan za a tsaida shi, ba wanda za a zalunta. Allah ya ce mi wa yawma
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون.
Allah ya ce wa yawma
اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Allah ya ce wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'alan nar adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna adhabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighayri al-haqqi wa bima kuntum tafsukun. Allah ya ce wazkur, ka ambata musu ya kai annabi, yawma yu'radu alladhina kafaru, ranar da za a bijiro da waɗanda suka kafirta, alan nari, a gaban wutar jahannama. Ranar da za a bijiro da su, ga su an kawo su gaban wutar jahannama. Yuqalu lahum, sai a ce musu azhabtum tayyibatikum, sai a ce musu kun tafiyar da jin daɗinku a rayuwarku. Kun fahimta? Jin daɗinku kun ƙarar da shi tun a can duniya. Daɗin da ya kamata ku ji a nan, to kun ƙarar da shi a duniya, da haka a nan ba ku da wani jin daɗi. Wastamta'atun biha, sannan kun yi holewarku a can gidan duniya, kun aikata abin da kuke so, kun aikata abin da kuka ga dama. To fal yawma, yau, tujzauna azabal huni, Za a saka muku da wata irin azaba ta wulaƙanci. Bima kuntum tastakbiruna fil ardi, saboda abin da kuka kasance kuna yi na yin girman kai a can gidan duniya. Bigairil haqqi, ba tare da gaski, ba tare da saboda abin da kuka kasance kuna yi a can gidan duniya ba tare da wani cancanta ba, ba tare da wata hujja ba, bigairil haqqi, ba tare da wata hujja ba. Wa bima kuntum tafsuquna, da kuma abin da kuka kasance kuna aikatawa na fasikanci. A nan duniya an ji daɗi, an more, an hole, to kuma yau an je an koma ma Allah, kuma za a tafi wutar jahannama. Ina amfani wannan daɗi da aka ji a duniya? Da wannan ne malamai suke cewa bai kamata ba musulmi ya biye ma jin daɗin gidan duniya, har wannan jin daɗin na gidan duniya ya raba shi da Allah. Duk wanda ya haka irin wannan shi zai zama sakamakon shi. Duk yadda kake jin daɗi a gidan duniya, to kar wannan jin daɗin ya tasiri a kanka har ya raba ka da Allah mai girma da ɗaukaka. A ga jin daɗi kuma kana bin Allah, to amma da ka bari ya raba ka da Allah, to mutum sai ya shiga cikin wanda za a ce ma haka a gobe kiyama. Allah ya shirye da mu. To bayan da Allah subhanahu wataala ya ambaci wannan, sai kuma Allah ya zo da kissar annabin Allah, annabi Hud, dan ta zama lallashi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Galibi duk inda aka zo da kissar wani annabi, to ana lallashin manzan Allah ne cewa yayi haƙuri, ga wani ɗan uwansa annabin Allah, shi ma ga yadda ya kwashe da mutane, da aka shi ma ya haƙuri dangane da irin abubuwan da mutanensa suke masa. To sai Allah ya kawo kissar annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Allah ya ce mi wadhkur.
واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Allah ya ce wadhkur akha adin idh anzara qaumahu bil Ahqaf wa qad khalat an-nuzur min bayni yadayhi wa min khalfihi alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaykum azaba yawmin azim. Allah ya ce wadhkur, ka ambata ya kai annabi Muhammad, ko ka tuna akha adin, dan uwan adawa, huwa Hudu alaihi salatu wassalam, shine annabi Hudu alaihi salatu wassalam, dan uwansu ne na kabila, shi ma dan kabilan ne. To sai Allah ya aiko shi a matsayin annabi manzo zuwa gare su. Shine Allah ya ce wadhkur akha adin, ka tuna da dan uwan adawa, shine annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Iz anzara qaumahu bil ahqafi, lokacin da yayin mutanansa wa'azi a wani kwari da ake ce ma Ahqaf, ismu wadin bil Yaman, shine garin su din, yana nan wajen gefen ƙasar Yaman, nan aka yi adawa, nan suka zauna, ana ce ma wurin Ahqaf. Allah ya ce ka tuna lokacin da annabi Hud ya yi mutanensa adawa wa'azi. Allah ya ce wa qad khalatin nuzur min bayni yadayhi wa min khalfihi. Alhali lokacin da ya musu wa'azin nan ba shine farkon annabi ba, wasu annabawan sun zo kamin shi wanda aka tura zuwa waɗansu garuruwa, waɗansu annabawan ma kuma sun zo bayan shi, don haka ba shine na ƙarshen annabawa ba. A bayan shi ma kuma Allah ya sake tura waɗansu manzannin zuwa waɗansu garuruwa. Me saƙon waɗannan manzannin? Allah ta abudu illallaha, kar abota mu kowa sai Allah shi kaɗai. Wannan shine saƙon annabawa a dunkule. Duk annabin da Allah ya aika, in ya ji abin da yake faɗa wa mutanensa kenan, kar abota mu kowa sai Allah, shine tauhidi. Allah ta'ala ya ce inni akhafu alaikum, lalle ni ina ji muku tsoro in ba ku yi imani da Allah ba, azaba yawmin azim, ina ji muku tsoron wata azaba a wata rana mai girma. To da yayin wannan wa'azi mi suka ce? Qalu
قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما
Qalu ajitana lita'fikana an alihatina fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Qalu, sai mutanen annabi Hud suka ce, ajitana lita'fikana an alihatina, kai Hudu, mu fa muna ganin ka dai zo ne kawai dan ka karkatar da mu daga bautar abubuwan da muke bauta ba allolinmu. Ka zo ne dan ka juyar da mu, ka hana mu bautar allolin da muke bauta mawa. Fa'tina bima ta'iduna, ka zo mana da wannan abin wanda kake mana alƙawari na azaba. Ba ya ce za a yi masa azaba ba, to ka zo da azabar. In kunta minas sadiqina, in dai kai da gaske kake cewa za a zo da azabar, to ka zo da azabar. Kaga tsananin kafirci kenan, ka kalli annabin Allah ka ce zo da azaba. To sai ya ce musu mi qala?
قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون.
Qala Hudu, sai annabi Hudu ya ce musu, innamal ilmu indallahi, sanin lokacin da azaba za ta zo, to wannan wani ilimi ne wanda Allah ta'ala kaɗai ke da shi. Ni ban iya cewa ga lokacin da azaban nan za ta zo, balle yanzu in kun ce a zo da ita in ce muku tana zuwa rana kaza, ban sani ba, ni ma Allah kaɗai ne ya sani. Wa uballigukum ma ursiltu bihi, ni dai kawai ina isar muku da saƙon da Allah ya aiko ni da shi ne zuwa gare ku. Walakinni, sai dai ni arakum, ina gani fa da kuke cewa a kawo wannan azaba, a kawo azaba, qauman tajhaluna, lalle ku mutane ne masu wauta wanda kun jahilci azabar Allah, har dai ku ce a zo da azabar, to lalle ku mutane ne masu wauta, mutane ne masu wauta da za ku ce Allah ya zo da azabar. To shikenan, ana nan ana nan suka ƙi yin imani, sai kawai Allah ya zo da azabar. Allah ya ce falamma ra'au.
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
Allah ya ce falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna bal huwa mastajaltum bihi rihun fiha azabun alim. Falamma ra'awhu, lokacin da adawa suka ga azabar, aridan, suka ga hadari a sama, mustaqbila awdiyatihim, hadarin ya tinkari wurin kwarorinsu inda suke lambu na hadarin ya fuskanci nan wurin inda suke yin noman rani da sauransu. Ƙalu, sai suna cewa haza aridun mumtiruna, wannan hadari ne wanda zai mana ruwa. Suna jin daɗi ga hadari nan ya taso wanda zai musu ruwa. Sai shi annabi Hudu yake ce musu, a'a, bal huwa mastajaltum bihi, wannan hadarin da kuke gani ba hadarin ruwa ba ne ba, mastajaltum bihi, azabar da kuka ce a kawo muku ita da gaggawa, to ita ce ta zo. Rihun fiha azabun alim, wannan hadarin da kuke gani to ba abin da ke cikinsa in banda iska, wanda iskan nan kuma yana ɗauke da wata irin azaba mai raɗaɗi. Allah ce tudammiru.
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Lokacin kawai da iskar ta taso, Allah ya ce iskar nan tudammiru kulla shay'in, sai da ta halaka komai bi amri rabbiha, da umarnin ubangijinta. Fa asbahu la yura illa masakinuhum, sai aka waye gari baka ganin komai a garin illa masakinuhum, sai gidajensu. Amma da su mutanen da dabbobinsu duk an halakar da su, sai gidaje, kangon gidaje ga sunan empty, ba kowa ciki. Haka Allah ta'ala ya ba adawa. Su kawada suna kallon mutane ne masu tsananin ƙarfi, don mutane ne wanda Allah ta'ala ya ba su ƙarfin jiki da girman jiki. To lokacin da iska ta taso haka ta dinga ɗaukar su, sai ta ɗaga shi sama sai ta buga shi da ƙasa, shi kenan sai ya mutu. Duk aka halakar da su da su da dabbobinsu da gonakan nasu da komai, sai zaman to yanzu a garin ba abin da kake gani Illa masakinuhum, sai 'yan gidajensu wanda suka rage, kango ba kowa ciki. Allah ya ce kazalika, kazalika, Allah ya ce kazalika najzil qaumal mujrimina. Yadda kaga an ma'adawa ɗin nan, to Allah ya ce irin haka ne fa muke saka wa mutane wanda suka zama mujrimai. Yadda Allah ya ma'adawa, haka zai ma duk wani mutum ne wanda ya kangare ma'ayoyin Ubangiji, yake saban Allah a bayan ƙasa. To kaga wannan Allah ta'ala yana gaya wa manzon Allah ne don ya lallashe shi. Kaji yadda aka yi da adawa, su ma ƙaryata annabinsu suka yi, gashi kuma Ubangiji ta'ala ya halakar da su. To kai ma mutanenka in suka ci gaba da ƙaryata ka, to Allah ta'ala irin haka zai musu. Su kuma mutanen ya zama wa'azi gare su, in suka ji cewa adawa ma ga yadda Allah ya musu, me ya kamata su yi? Su ma sai shiga tattayin su kada Allah ya musu irin haka da. To kaji yadda Allah ta'ala ya halakar da waɗannan mutane. A ƙarshe sai Ubangiji ta'ala ya ta'aqibi akai. Allah ya ce mai wala qad makannahu.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah ta'ala ya ce wala qad makkannahum fi ma in makkannakum fihi waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida fama agna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay'in idh kanu yajhaduna bi ayati llah wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Allah ta'ala ce wala qad makkannahum fi ma in makkannakum fihi. Allah ya ce haƙiƙa mun kafa su adawa a bayan ƙasa, mun zaunar da su ko mun kafa su irin kafawar da ku ba mai muku haka ba, ku mutanen Makka. Allah ta'ala ya kafa su a bayan ƙasa irin kafawar da bai makafiran manzan Allah haka ba. Mun fahimta, saboda Allah ta'ala ya ba su ƙarfin jiki, Allah ya ba tattalin arziki, Allah ya ba su abubuwa da dama irin wanda ba a ba mutanen Makka ba. Waja'alna lahum sam'an, Allah ce sannan mun sanya musu ji, wa absaran mun sanya musu gani, wa afidatan da tunani. Amma fa ma agna anhum sam'uhum, wannan jin bai musu amfani ba, wala absaruhum ganin bai musu amfani ba, wala afidatuhum tunaninsu ma bai musu amfani min shay'in da wani abu ba. Idh kanu yajhaduna bi ayati llahi, domin sun kasance suna jayayya da ayoyin Allah. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, sai kau abin nan da suke izgili a kansa, sai kau ga wannan abin ya zo ya afka musu. Me suke izgili? Azaba suke izgili a kanta. Suna cewa a kawo azabin mana inda gaske ne, kaga izgili ne wannan. To sai kuma ga azabar ta zo ta afka musu. Idan Allah ta'ala ya kafa su kafawar da ta fi ta mutanen Makka, ya ba su ji jin da ya fi na mutanen Makka, ya ba su gani ya fi na mutanen Makka, ya ba su tunani ya fi na mutanen Makka, amma da jin da tunanin da komai nasu ba su gagari Ubangiji ba. To kafiran Makka su sai su gagari Ubangiji? Kaga ba za su gagari Ubangiji ba. Shi ne saƙon da Allah ta'ala yake gaya musu. Da jin nasu da tunanin nasu, Allah ta'ala ya turo musu iska. Iska kawai zo ya halakar da su. To kaga idan adawa ba su gagari Allah ba, to mutanen Makka ba za su gagari Allah ba. Idan adawa ba su gagari Allah ba, to babu wata jama'a wadda ke rayuwa yanzu a bayan ƙasa wadda za ta gagari Allah, ba wanda ya fi ƙarfin Allah. Don haka mu ƙara jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, mu shiga taitayinmu. Allah subhanahu wata'ala yana da ƙarfin da zai iya halakar da wanda yake so a lokacin da yake so.
Kuma ba wanda zai iya taimakawa mutum idan ya shiga hannun Allah. To gara ka bi Allah tun kamun Allah ya kama ka. Allah ya cirar da mu kuma Allah ya tsare mana imaninmu. To kaga wannan su ne labarin adawa ɗin da kuma ainihin yadda Allah ta'ala ya yi da su bayan da ya tura musu da manzo suka ƙi yin imani da shi. To sai Allah ya ce mai walaƙad ahlakna.
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون.
Allah ta'ala ya ce walaƙad ahlakna ma haulakum min alqura wa sarrafna alayati la'allahum yarji'un. Allah ta'ala ya ce walaƙad ahlakna ma haulakum min alqura. Lalle haƙiƙa mu mun halakar da waɗansu alƙaryun wanda suke kewaye da ku. Ai gaira adin, ba wai adawa ne kaɗai muka halakar ba. A'a, bayan adawa ɗin ba mun halakar da waɗansu alƙaryoyin wanda suke kewaye da ku, ku kafiran Makka, kamar Samudawa, kamar mutanen Annabi Lut, kamar Ashabul Aika. Duk bayan mun tura musu da manzo, to suka ƙi yin imani da wannan manzan, to su ma haka muka halakar da su. Allah ya ce wa sarrafna al-ayati, sannan mun jujjuya musu ayoyinmu ta fuskoki daban-daban. An kawo musu aya ta nan gefen, an kawo musu aya ta nan gefen, an kawo ta nan gefen, dan dai sun su tsaya su tunani su koma ga Allah mai girma da ɗauka su imani. Allah ya ce la'allahum yarji'un, mun masa haka ne ko sun koma ga Allah mai girma da ɗaukaka su imani, amma sai ba su imanin ba, sai kuma Allah ta'ala ya halakar da su. To kenan tunda an halakar da alƙarorin da ke kewaye da ku, to kuma idan ba ku bi Allah ba, to abu ne mai sauƙi Allah yana iya halakar da ku, ba za ku gagare shi ba. Allah ya ce wala qad
فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون.
Allah ya ce falaula nasarahumul ladina takhadhu min dunillahi qurbanan aliha bal dallu anhum wa dhalika ifkuhum wa ma kanu yaftarun. Allah ya ce falaula nasarahum alladhina takhadhu min dunillahi qurbanan aliha. Me ya sanya lokacin da azaban nan ta je musu, gumakan da suke bauta mawa ba su taimake su ba? Ba suna bauta ma gumaka ba? To me yasa lokacin da azabar ta zo, su waɗannan gumaka wanda suke neman kusanci zuwa gare su, ko kuma suke riƙon su waɗanda za su matsa da su zuwa ga Allah? Domin kun san su kullun da a wadda suke cewa ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, wai suna bauta musu ne don su matsa da su kusa da Allah. To me ya sanya waɗannan gumakan wanda suke bauta mawa don su matsa da su zuwa ga Allah din ba su taimake su ba a lokacin da azabar ta zo musu? Allah ya ce bal dallu anhum inda nuzulil azab. A'a, ba ma wai su taimake su ba, lokacin da azabar ta zo ma sai suka bace, ba su ma gansu ba balle su taimaka musu. Lokacin da azabar ta zo ba su ma ga gumakan ba, to balle su kawo agaji. Kun fahimta? Allah ya ce wa zalika, to ai dama wannan bauta da suke musu, ai dama ba wata bauta bace ba face ifkuhum, ƙarya ce dama wanda suka kirkira suka ce su ne abin bautarsu, suka ce suna bauta musu ne don su matsa kusa da Allah. Wa ma kanu yaftarun, da kuma abin da suka kirkira na ƙarya wanda suke jinginawa, abubuwan da suka kagawa kansu suna cewa su ne abubuwan bauta. Dama can ba sa iya wani amfani, saboda su ma kansu din ba sa iya amfana kansu balle har su amfani wani. Allah ya shirye da mu. To kaga wannan shi ne abin da ya faru. Na'am.
To malam, su gumakan su ma dargaje su aka yi kafin.
Su ne su ma dargaje su aka yi. To ai me za su iya yi? Azaba ta zo, an yi iska, an yi fata-fata da garin. Kaga su ma sun shiga ciki kenan. Kaga su ma ba su iya taimaka musu da komi ba. Allah ya tsare mu. To ina ganin a nan za mu tsaya.
Idan Allah ya kai mu gobe, dama idan ba ku manta ba, yana daga cikin saƙon da wannan surar take karantar da mu cewa a cikin mutane da aljannu akwai masu gargaɗi. To mun ji masu gargaɗin mutane tun daga farkon wannan sura, waɗannan iyaye wanda suka yi ma 'ya'yansu addu'a gargaɗi suke yi, haka waɗannan 'ya'ya su ma masu gargaɗi ne, har muka zo kan masu gargaɗi annabawa, mun ji Annabi Hud alaihi salatu wassalam. To idan Allah ya kai mu gobe, za mu tashi inda Allah zai ambata mana waɗansu masu gargaɗin, amma a cikin aljannu su kuma, insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu ladai, inda kuma muka yi kuskure, muna roƙon Allah ya mana afuwa kuma ya yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Halin da ƙasarmu take ciki, abubuwan da suke faruwa, muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana, ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba don halayenmu ba, sai dai tausansa da kuma rahamarsa. Akwai wani bawan Allah da ya nemi mu saka shi a cikin addu'o'inmu, mu sanya shi a cikin addu'a buƙatarsa. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, muna tawassuli da wannan karatu da muka yi, Allah ka biya masa buƙatunsa na alkhairi. Allah ka biya masa buƙatunsa wanda ya sa a gaba. Allah ka biya masa buƙatunsa wanda ya sa a gaba. Haka dukkaninmu baki ɗaya, Allah ka san mu, ka san buƙatar kowa. Ya Allah, ka biya mu kowane ɗaya daga cikinmu buƙatunsa na alkhairi. Buƙatunmu wanda ba alkhairi a ciki, Allah ka canza mana da abin da zai zama alkhairi ga rayuwarmu duniya da lahira. Allah kai mai iko ne akan haka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.